Babu ma yuqra'u fi salatul janaza, abin da za a karanta a sallar gawa, me ya kamata mutum ya karanta lokacin da zai sallar janaza a matsayin sa na liman ko a matsayin sa na mamu? Mala ya ce yukabbiru arba'a takbiratin, zai kabarbari guda huɗu. Ya ta'awwazu ba'da al-ula, zai isti'aza bayan kabbarar farko. A'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Thumma yaqra'u fatihatal kitab, sannan ya karanta Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, har zuwa ƙarshe. Thumma yukabbiru ath-thaniya, sai kuma ya kabbara ta biyu. Thumma yusalli ala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, sai ya salati ga annabi, salatul Ibrahimiyya. Fa yaqulu allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin, ya faɗi wannan salatin. Wal afdalu an yutammimahu bi qawlihi, mafifici shine ya cika shi da faɗarsa kama sallaita ala Ibrahim ila qawlihi innaka hamidum majid, har ya zuwa innaka hamidum majid. Abin da yake nufi, inda zai takaita akan Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kawai yayi wannan yayi, amma fifiko shine ya ƙara salatul Ibrahim, ya ƙara sashi har ya kai innaka hamidum majid. Wala yaqulu ma yaf'aluhu kathirun min al-awami, kar ya faɗi da yawa daga cikin abin da gama garin mutane suke faɗa. Sukan ce al-awam jam'i ne al-insan al-ammi, al-insan al-ammi wato wanda bai karatu ba. Kalmar jahili tana da nauyi, to sai ka ce wanda bai karatu ba, ai ta fi sauƙi. Shi yasa yaso da dama kuma sai al'awam sai mu ce gama garin mutane, ma'ana dai ya fi ce jahilan mutane, akwai nauyi kalmar abaka. Haka din ne a bisa gaskiya, duk wanda bai karatu menene shi? To amma kuma akwai nauyi a baka. Wai kamar wani ɗan siyasa da baya jin Hausa sai ya ku taron matsayata, aka ce a'a, taron talakawa ake cewa. Sai ce waye talaka? Aka ce wanda baya da shi. Waye matsaya? Ce wanda baya da shi. Ce to ai duk ɗaya. To amma dai yayi ko duk ɗaya ne dai, a wata kalmar tana da nauyi, wata kalmar ba ta da nauyi ba haka. Wala yaqulu ma yaf'aluhu kathirun min al-awami, kar ya faɗi abin da da yawa daga cikin gama garin mutane suke aikatawa min qira'atihim, na yadda zaka ji a irin wannan wuri sun karanta inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, su karanta wannan aya cikin suratul Ahzab. Fa innahu la tasihhu salatuhu, sallar ta bata inganta ba idza iktasara alaihi, in dai wai karanta wannan kawai yayi shiru. Wato waɗanda ba su yi karatu ba sukan karanta wannan inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Kaga karatu yanzu a nan gurin in wani faɗa wannan sai a ce ka gani ma ba ka son annabi, wai yanzu wannan aya ma idan karanta wai ba ka da sallah, ba Qur'ani bace ba. Kaga haka jahilai za su faɗa, irin masu kama da malamai ɗin nan kuma ba malamai ba ne ba, sai su shiga rediyo su yi hayaniya su ce to ba Qur'ani ba ne ba. An yadda Qur'ani ne, amma ka yi shi inda aka ce shi ne addini. Sai ka Qur'ani inda bai dace ba, yi Qur'ani Qur'ani ne, amma ka karanta shi cikin ruku'i mana ko cikin sujada. Manzo Allah ya inni nuhitu an aqra al-Qur'ana raki'an aw sajidan, an hana ni karatun Qur'ani cikin ruku'i ko cikin sujada. To yanzu idan ka karanta al-Qur'ani ai sunan shi Qur'ani, to amma ka sa shi inda ba a saka ba, ka yi shi inda ba da umarnin Allah ba, da san zuciyarka kenan bai ba. Sai ya zama kamar wani dan bid'a kenan, ya tashi zai raka ta alfajari, ya raka a biyu ya sallama, ya sake tashi ya biyu ya sallama, ya sake tashi. Imam Malik sai wai kai me kake yi? Yace a sallan ketowar alfajir mana. Sai ce ai raka a biyu ake yi, ba a yi akan biyu. Yace to dan na takwas na laifi, Allah zai mun azaba ne akan zai sallah? Sai ya ce Ubangiji ba zai maka azaba ba kan kai sallah, amma zai maka azaba kan ka saba annabi. Haka Imam Malik ibn Anas ya ce fa Allah ta'ala la yu'azzibuka ala salah wa innama yu'azzibuka ala mukhalafati sunnah. An kai sallah ba kan wannan ne Allah zai maka azaba, kan ka saba annabi. Kun ga dai a nan gurin, wato kenan idan mutum ya kabbara farko Allahu akbar sai ya isti'aza. A'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, sai basmala da Fatiha. Idan ya sake kabbara ta biyu, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim, har ya zuwa innaka Hamidum Majid. Ba zai karanta inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ba, ba zai ba. Thumma yukabbiru thalithata, sannan ya kabbara ta uku, wa yad'u lil mayyit, yayi addu'a wa mamacin, wal muslimin da kuma musulmi, bima sanadkuruhu min al ahadith, zai musu addu'a ne da irin abin da za mu ambata ma na hadisai a nan gaba.
Insha Allah ta'ala, in Allah ya so. Thumma yukabbiru rabi'ata, daga nan idan ya ɗaya daga cikin addu'o'in sai kuma ya sake kabbara ta huɗu, wa yad'u, ya sake yin addu'a dai. Wa min ahsanihi, na daga mafi kyawun addu'ar da zaka yi wa mamaci lokacin da kake sallar, Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu wa ghfir lana wa lahu. Wannan na cikin mafi kyawun abin da zaka faɗa. Amma tun da za a kawo su cikin hadisi ba sai na fassara muku ba, sai mu kai su cikin hadisi sai mu fassara. Wal mukhtaru, abin zabi, annahu yutawwilu du'a fi rabi'a, ana son ya tsawaita addu'a bayan kabbara ta huɗu tunda ita ce ta ƙarshe. Khilafa ma ya'taduhu aktharun nas, sabanin abin da mafiya yawan mutane suka saba. Me yasa? Wato kuma mafiya yawan mutane sun saba idan sun yi kabbara ta huɗu ba sa tsawaita addu'a idan sun yi kabbara ta huɗu, shine abin da suka saba, suna ganin ta ƙarshe ce. Yace to so ake ka tsawaita shi aka fi so, sabanin abin da yawan mutane suka saba. Saboda mai muka ce haka? Da hadisi ibn Abi Aufa allazi sanadkuruhu insha Allah ta'ala, saboda hadisi ibn Abi Aufa shi ma za mu ambace shi nan gaban Allah ya yarda. Wa amma al-ad'iyatu al-ma'thura ba'da at-takbirati ath-thalitha, amma addu'a irin wanda aka ruwaito aka jiyo wanda ake yi bayan kabbara ta uku ko bayan kabbara ta huɗu, fa minha, na daga cikin su, an Abi Abdurrahman bin Auf, an Abi Abdurrahman Auf bin Malik radiyallahu anhu qala, hadisi na 940 daga Abi Abdurrahman shine Auf ibn Malik radiyallahu anhu ya ce: صلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم على جنازة، maza Allah ya yi sallah wa gawa ko ala jinaza, fa hafiztu min du'a'ihi, sai na haddato daga cikin addu'arsa da yake faɗa, wa huwa yaqulu, yana mai cewa: Allahumma ighfir lahu warhamhu wa afihi wa'fu anhu wa akrim nuzula wa wasi' mudkhala واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس، وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه، وأدخله الجنة وأعذه من عذاب القبر ومن عذاب النار. Haka yaji annabi ya faɗa, ya ce hatta tamannaitu an akuna ana zalikal mayyit, ya ce har sai da na gorace ina ma ne wannan mamacin, saboda irin wannan kalmomi masu tsada da na ji manzon Allah na faɗa game da shi, sun ce ina ma ni ne a kwanta, saboda addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan na nuna yadda sahabbai ke kwaɗayin lahira sama da duniya. Waye zai ga mamaci ya ce ina ma shine a ina ma shine a makarar, ina ma shine a cikin likafanin? To amma shi abin da yake kallo, abin da ake so shine wannan abin da manzo Allah ya faɗa. Idan Allah ya karɓa, ai shi kenan, magana ta riga mutum ya riga ya tsira kenan. Mu bi kalmomin da ma'anoninsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce: Allahumma ighfir lahu warhamhu, ya Allah kai masa gafara, ya Allah kai masa rahama. Lafazin ighfir lahu ma'ana daga gafara yaghfiru ne, al-ghufran ko al-maghfira. Al-maghfira ko al-ghufran a larabci na nufin suturce mutum. To idan an ce an suturce shi, ma'ana an yafe masa kurakuran da yi da kurakurai sun masa tsiraici, zunubai sun masa tsiraici, da aka yafe sai aka suturce shi, shine Allahumma maghfirhu. Dan haka ake kiran kwalkwali da mayaka ke rufe kansu da su don saboda tsaran mashi ko harbin kibiya al-mighfar, murfin kai. Kaga abin suturce kai kamar hular kwano kenan, al-mighfar. Kaga daga gafara yaghfiru ne, wato kenan gafara na nufin me? Ya ce zunubai. Warhamhu, yi masa rahama. Ita kuma rahama na nufin karɓar kyawawan ayyukansa. Ka duba manzon Allah sai ya nemi a yafewa mutum zunubansa a karɓi kyawawan ayyukansa. Allahumma ighfir lahu warhamhu. Me za ka faɗa mutum a duniya da yafi wannan? Duk wanda ya roƙa ba wannan, ko kai duk wanda ka roƙa wa wannan, kai masa gatan da ba wanda ya fi shi. To amma yanzu za ka zo ka ɗauki Qur'ani ka karanta daga Bakara har Nasi, sunan ka karanta Alqur'ani, baka ce komai ba yanzu, baka ce ba ai masa gafara ko kar ai mashi. Ka karanta Qur'ani, ka wasa tilawarka.
A yanzu mutum na kwanci, sai ka zo sai ka sauke Qur'ani gaba ɗaya a kabarin, ko ka sauke Qur'ani gaba ɗaya a kansa, yana kan likafani, yana cikin likafani a makara ka ba kai ka kirawo gardawa suka raba Qur'ani suka sauke, ko suka yi sauka 10. Wallahi kai dai idan ka zo ka ce Allahumma ghfir lahu, Allahumma arhamhu, kafi su. Saboda a lokacin ba Qur'ani ake yi ba, manzon Allah ya fi ka sanin Qur'ani, ba shi aka saukarwa ba, to da sai karanta. Kaga ighfir lahu, ya fi masa kurakuransa, fitirce su, warhamu, karɓi kyawawan ayyukansa. Me yake wannan? Wa afihi wa afu anhu, wa afihi, ka warkar da shi. Warkar da shi, kaga wannan kalma ce mai faɗi. Warkar da shi daga azabar kabari, warkar da shi daga azabar ranar tashin kiyama. Ka warkar da shi daga dukkan wani nauyi da zai hau kansa ya hana shi shiga aljanna. Warkar da shi shine afihi. Wa'fu anhu, kai masa afuwa. An gane? Wa akrim nuzulahu, ka kyautata masaukinsa. Nuzul, idan an ce nuzul a larabci ana nufin abincin da ake yi wa bako lokacin da ya zo. To akan ce nuzul din ana nufin masaukin, domin ba a kawo abincin sai a wajen masauki, ba a kan titi ake ajiye masa ba. To akrim nuzulahu, ka kyautata masaukinsa, ka kyautata garar bakuntarsa da ka tanadar masa ya Ubangiji. Wa wasi mudkhalahu, ka yalwata mashigarsa. Mashigarsa kuma kabarinsa kenan, wurin shigarsa. An gane ko? Wasilhu bil ma'i was-salji wal baradi. Wasilhu, ka wanke shi ya Ubangiji, bil ma'i, da ruwa, was-salji, da kankara, wal baradi, da kuma kankara. Lafazin as-salj kankara wadda ba mai tauri ba, lafazin albarad kankara wadda ta kai matuƙa wajen daskarewa. Sauran kankara da daskarewa ta bata kai matuƙa ba sunanta asfalt, wadda ta kai matuƙa wajen daskarewa ita ce mai albarad. Karka ce albard, idan kai wa ra'un din sukuni ya zama sanyi kenan ba kankara ba. Ko albard ya zanto barci kenan. La yazuquna fiha bardan wala sharaba. Albardu an-nawm ko albardu sanyi, alma albaradu bi fatihi ra kankara. Kaga bambancin wasali sai canza ma'ana. Waɗansu malaman suka ce as-salju ita ce kankara, kowace irin kankara, amma albaradu kankara irin wanda ruwan sama ke sauka da ita. Da haka idan ka tafi neman kalmar a kamus ɗin larabci kana neman ta a babin barada, to idan ka zo albaradu sai ka ji sun ce habbul gamami, wato wanda take saukowa daga cikin girgije kenan. Kaga sanyin ta ya kai matuƙa wajen sanyi. Yana ba za mu fahimta. Mai sauka daga sama kenan. Amma ta kasa ita ce ne asal, mai sauka daga sama kuma albarad. To me hikimar a nema a wanke mutum da ruwa? Manzo Allah na cewa ya Ubangiji wanke shi da ruwa da kuma me kankara. Suka ce ruwa na kawar da dattin zunubi, kankara na kawar da zafin da zunubin ke haifarwa. Sai wurin ya zama mai sanyi ba bayan da ya zama mai zafi. Ma'ana gabbai da zunubi ya samu gindin zama a cikinsu, abu guda biyu ne tattare da su: datti wanda yake buƙatar ruwa don kawar da shi. To kuma tun da zunubi zunubi ne na gadar da zafi, wannan zafi ma'anawi ne ba hissi ba. Kila mutum baya jin shi a duka, baya jin shi a duka, amma dai akwai shi ko makomarsa ita ce wannan zafin. To sanya kankarar sai ta kawar da mai wancan zafin kenan. To ko manzo Allah bai takaita akan asal ba kada sai da ya kara da albara, wato mubalaghatan fi tanqiya, dan kaiwa makura wajen tsaftace bawa daga zunubansa. Wa bil ma'i was salji wal barad wa naqqihi min al khataaya. Ya Ubangiji, ka tace shi, ka tsarkake shi daga kurakurai, kama da kaita thawbal abyad min ad-danas, kamar yadda ka tsarkake farin tufafi daga datti. Ka san idan aka ce ga bulu din tufafi, ga ja, ga yalo, ga kore, ga fari, kowanne yawon ko tatas, Wanne ne alamar wankuwa ta tafi bayyana a jikinsa? Fari. To shi sa manzo Allah ya buga misali da shi, wato kaga a nan gurin mutum da ya zama ka yawmi waladatu ummuhu kenan, kamar ranar da aka haife shi. Wa abdilhu daran khairan min dar, kamar sanya masa gidan da ya fi gidansa na duniya, gidan lahira kamar ya fi nan duniya. Wa ahlan khairan min ahli, da dangi mafiya alkhairi sama da dangin sa nan gidan duniya. Yanka da kannanka da dangin uwa da uba nan gidan duniya ya ba su kai na lahira ba. Wa zawjan khairan min zawji, da mace mafi alkhairi sama da matarsa ta nan gidan duniya. Wurin yin kan ai ba za a kwatanta ta ba da sanan gurin can azwajin mutahhara ne, dukkan wani abu na najasa ko da baya tare da su. Na nan gidan duniya kuma suna da najasa, suna da kaga ba za ma kwatanta da juna ba. Sai dai malamai suka ce to tunda ya tabbata a cikin hadisi mace in ta yi imani, mijinta yi imani, suka ayyuka na gari, suka mutu kan haka, to kuma matarsa a nan duniya ita ce matarsa a lahira. To tunda haka ne ya za a ce a canja masa matar da ta fi tashi? Suka ce eh, ya halatta, domin ita din ita ce min haisu zat, dangane da zatinta, amma kuma ba ita ce ba min haisu sifat, dangane da siffofinta. A nan gidan duniya kila ba za a can za ta tashi fara ta ce, kaga ba ita bace zaujan khairun min zawji. A nan gidan duniya kila ba ta da tsawo, gajera ce ko da ita haka, a can gurin kuma za ta tashi haka. A nan gidan duniya kila ta yi kiba da yawa, a can gurin kuma za ta tashi kyafin ta ya dace da na yan aljanna. Inna ansha'na hunna wa ja'alnahunna abkaran urban atraban li ashabil yamin. Nan gidan duniya ta tsufa kafin ta mutu, yar shekara 50, to kuma baka ita tana shekara 50 a lahira, sai an mai da ita cikin kuruciyarta, sai an mai da ita cikin budurcinta. To kaga kenan zawjan khairan min zawji iya tabbata kenan. Ko da ita ce aka baka a yadda take a lahira ya kai da take a duniya. Wa adkhilhu aljanna, ka shigar da shi aljanna. Wa a'idhu min azabil qabri, ka tsare shi daga azabar kabari. Wa min azabin nar, ka tsare shi daga azabar wuta. Abinda manzo Allah ya koyar da mu kenan mu faɗa lokacin da muke sallah wa mamaci. To kaga a nan liman zai faɗa, mamu zai faɗa. To ka inda ribar take, inda ribar take, faɗan liman ba ta ɗaukewa mamu, kowa zai faɗa. To yanzu a ce ka samu mutum 100 waɗanda suke dukkaninsu masu tauhidi, la yushrikuna billahi shay'an, kowa ya faɗa maka haka a lokacin mutuwarka da aka zo yi maka sallah, kowa ya faɗa haka da tsarkin zuciya, da gaske ke lokacin da ya faɗa abin nan da addu'o'in nan suka kunsa na ma'anoni su yake so yake roƙa maka wajen Ubangiji. Mutum 100 to balantana ce sun fi haka, kuma dukkaninsu masu tauhidi. Shi ne abin da sha faɗa, ribar idan mutum ya mutu a samu yan uwa waɗanda suke kwatanta gaskiya da adalci, waɗanda suke sun nisanci shirka, sun nisanci bid'a, sun nisanci miyagun ayyuka, su ne za su yi masa sallah. Tunda ceto ne, shi kuma ceto akwai wanda ya cancanta a karɓa, akwai wanda in ya ma je ba za a karɓa ba. To shi ne muhimmancin sallar gawa ɗin. Kar ka bari a yi wa ɗan uwanka ko mamacin ka sallah wato ta al'ada, don gudun kar a ce ai ka kawo sabon abu. Ya ce ka kawo mana sai me? Ka samu wani malamin sunna wanda ka san ya iya irin waɗannan addu'o'i, aka zo aka taru sai ka ce shi jawa mahaifinka addu'a, babu wanda shi yawa mahaifinka mai sallah. Malaman bid'a na unguwar ku da yan al'ada za su ji haushi, duk sun taho da manya-manyan tarbi da manya-manyan rawani, za su ji haushi, suna zazzara ido suna buzurai. Ba ruwanka, ba gata kake so kawo mahaifinka ba, sai ka zo ka sa wanda bai iya sallah bai zo ya wuce gaba ya sallah kawai dan dai ya zo da tarbi. To Allah ya samu gani. Wannan hadisi rawahu Muslim. Hadisi na 941 da kuma 42 da 43, abin da yake so ya ce wato kamar riwaya uku ce tara ta wuri guda. Ya kamata da ya kawo hadisai uku, amma sai ya mai da ita hadisi ɗaya. Wa an Abi Hurairata wa Abi Qatadata wa Abi Ibrahim al-Ashhali an abihi wa abuhu sahabiyyun radiyallahu anhum. Kaga hadisi na 941 daga Abu Hurairah, na 942 daga Abu Qatada, na Abu da 943 daga Abu Ibrahim al-Ashhali. Kun gane ne?
An annabi sallallahu, duka ukun sun ruwaito daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annahu salla ala janazatin ko ala janazatin fa qala, sun ji annabi ya yi sallah wa mamaci sai ya ce: Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa kabirina wa kabirina wa zakarina wa unsana wa shahidina wa ghaibina. اللهم من أحييته منا فأحييه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. رواه الترمذي من رواية أبي هريرة والأشهلي، ورواه أبو داود من رواية أبي هريرة وأبي قتادة. قال الحاكم: حديث أبي هريرة صحيح على شرط البخاري ومسلم. قال الترمذي: قال البخاري: أصح روايات هذا الحديث رواية الأشهلي. قال البخاري: وأصح شيء في هذا الباب حديث عوف بن مالك. Waɗannan sahabbai guda uku, Abu Hurairah da Abu Qatada da Abu Ibrahim al-Ashhali, dukkaninsu suka ce manzon Allah ya yi sallah wa gawa, kuma ga abin da suka ji ya faɗa ko ya koyar da su a faɗa. Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina, ya Allah kai gafara ga rayayyunmu da matattunmu. Ka ji dan Allah, gamammiyar addu'a ta shafi kowa da kowa, rayayyu cikin musulmai da matattun cikin musulmai, wanda suka mutu tun da da wanda suka mutu kwanan nan da wanda ya mutu yanzu, kaga an gama da kowa. Wa sagirina wa kabirina, da ƙaramin cikinmu da babban cikinmu, wato duk an roƙa musu gafara. Malamai suka ce roƙawa babba gafara a fili take, ana neman Allah ya yafe masa zunubansa, amma roƙawa ƙarami gafara, tunda shi bai fara rubuta masa alƙalamin rubuta zunubi bai fara yawo a kansa ba, ana nufin ɗaukakuwar darajarsa a aljanna, tunda shi ba mai zunubi ba ne ba. Wa zakarina wa unsana, da namijin mu da matar mu, namijin cikin mu da ta matar cikin mu, wa shahidina wa ghaibina, da wanda yake nan da wanda baya nan, wanda suke nan gaba ɗaya da wanda ba sa nan, in dai musulmi ne a duk inda suke. Wato manzo Allah an ba shi jawami'ul kalim. Yanzu akwai wani mutum wanda yake musulmi ne wanda wannan addu'ar ba ta shafe shi ba? Tun daga kan annabi Adam har ta shi kiyama, in dai mutum musulmi ne ya shiga cikin wannan. Domin in baya cikin, in tun daga kan annabi Adam zuwa yanzu, wato kenan mayyitina, hayyina kuma duk wanda suke raye yanzu a ban kasa, ko ba haka ba? Sagirina kabirina, wannan bai bambance ba, ko a da ko a yanzu ko a wanda ya zo nan gaba, ko ba haka ba? Zakarina wa unsana, shi ma bai bambance ba, ko na da ko na yanzu ko wanda ya zo nan gaba. Shahidina wa ghaibina, wanda yake nan da wanda baya, haka addu'a ta shafi kowa. Allahumma man ahyaytahu minna fa ahyihi ala al-islam, ya Ubangiji, wanda duk ka rayar da shi a cikin mu to ka rayar da shi kan musulunci. Wa man tawaffaytahu minna fa tawaffahu ala al-iman, wanda ka karɓi rayuwarsa cikin mu to ka karɓi rayuwarsa bisa ga imani. Allahumma la tahrimna ajra, ya Ubangiji kar ka haranta mana ladansa, ma'ana ladan yi masa wanka, yi masa likkafani, yi masa sallah, yi masa addu'a, raka gawar a binne, binnewar, kar ka haramta mana wannan ladan, ba mu ladan mu samu. Wala taftinna ba'da, kar ka halakar da mu bayan mutuwarsa. Kada bayan wani ya mutu mu ko mu zama halakakku a bayansa, mu yi abin da yake na sako ko mu yi abin da yake na shirka ko mu yi abin da yake na bid'a. Wannan hadisi rawahu Tirmidhi min riwayati Abi Hurairah wal Ashhali, wa rawahu Abu Dawud min riwayati Abi Hurairah wa Abi Qatada. Hakim sai hadisin Abu Hurairah sahihi ne bisa ga shartin Bukhari da Muslim. Tirmidhi ya ce Imam Bukhari ya ce asahhu riwayati hadha al-hadith riwayat al-Ashhali. Cikin riwayar Ashhali ta fi ƙarfi ko ita ta fi inganci. Kuma Imam Bukhari ya sake cewa wa asahhu shay'in fi hadha al-bab hadith Auf ibn Malik. A cikin babin yiwa mamaci addu'a, hadisin da ya fi kowanne shine hadisin Auf ibn Malik, shine hadisin da makaranta na farko na 940. An Abi Abdurrahman Auf bin Malik shine hadisin da ya fi kowanne inganci a babin yin addu'a wa mamaci a wajen yi masa sallah. Sauran masu inganta, amma shi kuma ya fi su inganta kenan. Ina fata an fahimci wannan. To wannan addu'a da za a yi, Ga mamaci. Kaga idan kai kabbara farko, isti'aza da basmala da Fatiha, kabbara ta biyu salati ga annabi, kabbara ta uku misali ka iya karanta na hadisin Auf bin Malik, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa afihi, zuwa ƙarshe. Idan kai kabbara ta huɗu kuma sai karanta mai na wannan hadisi na waɗannan sahabbai guda uku, Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa sayyidina wa kabirina, har zuwa ƙarshe. To abin tambaya, duka waɗannan ababai a bayyana ake yin su ko a sirrance? A sirrance ake yin su. Ko da rana ne za a yi sallar, ko da daddare ne za a yi sallar, a sirrance ake yin su. Da isti'azar da fatihar da salati ga annabi da addu'o'in da a sirrance ake. Wannan shine abin da malamai suka tafi a kai. To sai waɗansu malaman suka ce, to amma ya zaɓi da wancan hadisi na 940, hadisin Auf bin Malik, dan ya ce fa hafiztu min du'a'i, na haddato daga addu'ar da yayi ya ce. Suka ce wannan ya nuna a bayyane, dan in ba a bayyane ba ya aka yi ji har ya haddato? Sai suka ba da ansa guda biyu. Ansa ta farko suka ce yana nufin fa hafiztu min du'a'ihi, ya koya mun bayan an gama sallah ce ga abin da na faɗa. Zai ɗauki wannan ma'anar ko zai ɗauka? Ta biyu, ya iya yi wa kana nabi ya qara'u hada du'a wa yukhafituhu. Al-mukhatata shine faɗin abin kamar raɗa raɗa, kaga dai sirrance ne. Idan kana saman baya tare da shi yana cewa kaga na kusa zai ji. Suka ce to kamar haka ne, ko ni wancan ma'anar ko wancan ma'anar, amma lallai ba a bayyane ba cewa Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa afihi wa afu anhu wa akrim, ba haka yayi a bayyana ba, a sirrance. Sai dai akwai sirrantawa mai kama da rada wanda a iya jin mai mutum ya ce in ana kusa da shi, wanda yake nesa kuma ba zai ji ba. To wannan shine abin da ake tsammanin ya faru. Auf ibn Malik ya ji dan yana dab da annabi, ko kuma ya ɗauki ma'anar cewa a'a, annabin ya koya masa in aka tashi ko ga abin da ake yi, ni ma da kaji na yi sallah ga fa abin da na faɗa. Duka dai wannan na nuna dai yin addu'ar a me za a yi ta a sirrance. Za mu bayani nan gaba insha Allah. حديث 944، عن ابي هريره رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه واله وسلم يقول: اذا صليتم على الميت فاخلصوا له الدعاء. Daga Abu Hurairah Allah ya kare ta gare shi ce na ji manzon Allah yana cewa idza sallaitum ala al-mayyit fa akhlisu lahu du'a, idan kun tashi wa mamaci sallah to ku keɓance shi da addu'a. Rawahu Abu Dawud. Wa anhu an annabi sallallahu alaihi wa sallam fi salati ala al-janaza. Daga Abu Hurairah daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dangane da sallah wa mamaci, ga abin da za a faɗa: Allahumma anta rabbuha wa anta khalaqtaha wa anta hadaytaha lil islam wa anta qabadta ruhaha wa anta a'lamu bi sirriha wa alaniyatiha wa qad ji'naka shufa'a lahu faghfir lahu. Rawahu Abu Dawud. Abinda kake son ka tambaya, wannan hadisin shine wurin mahallinsa inda za mu ce sai sana sai kai haƙuri. Abu Hurairah ya ce ga abin da yaji manzon Allah ya faɗa, ya ce Allahumma anta rabbuha, ya Ubangiji kai ne ubangijinta, ya Allah kai ne ubangijinta. Rabbu shine al-khaliq, al-malik, ar-raziq, al-mudabbir, mahalicci, mamallaki, mai arzikawa, mai gudanar da lamarinta. Anta rabbuha, kai ne ubangijinta, wa anta khalaqtaha, kai ka halicce ta, wa anta hadaitaha lil islam, kai ka shirye da ita ga musulunci, wa anta qabadta ruhaha, kai ka karɓi ranta, wa anta a'lamu bi sirriha wa alaniyatiha, kai ne mafi sanin sirrinta da bayyananta. Wa qad ji'naka shufa'a lahu, mun zo maka dan neman cetonsa. Bayan yana cewa ta ta sai kuma koma sa, mun zo gare ka dan neman cetonsa, faghfir lahu, yi masa gafara. To a nan ne zaka ce shin akan bambance lamiri idan gawa namiji ne a bambance da mace? Tun za ka ce Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina, ya tafi namiji ya tafi mace. Wa hadirna wa ghaibina wa kabirina wa sagirina wa zakarina wa unsana ila akhirih.
Ya shafi mace, ya shafi namiji, ba buƙatar sai ka ware. Dan akan ce Allahumma ghafir laha, ana nufin aljussa, gawa. Dan gawa din aljussatu sunanta da larabci, kaga mace ce. Sawa'un gawar namiji ne ko gawar mace ce, duk sunanta dai aljussatu. Sannan akan ce almayyit, mamaci. To wannan ma ko namiji ne ko mace ce, duk dai sunanta ne almayyit. Yukhrij al-hayy min al-mayyit wa yukhrij al-mayyit min al-hayy. Sai wani zai ce Allah na fitar da mai rai daga cikin matacce, yana fitar da matacce daga cikin mai rai, yana nufin mai rai namiji daga cikin matacce namiji, ko matacce namiji daga cikin mai rai namiji. Wannan aya ta shafi maza ba mata a ciki, dan sai a ce yukhrij al-hayyata min al-mayyitati wa waye ba za a ce maka al-mayyit ana nufin mamaci, sawa'un dakaran kana aw unsa. Al-jussa ana nufin gawa, sawa'un jussata rajulin aw jussata imra'atin, duk sunanta dai jussa. Ina fatan kun gane. Da haka kar ka wani shan wahalar cewa idan mace ce an ce Allahumma ghfir laha warhamha wa afiha wa afu anha wa akrim nuzulaha. Namijin ma idan ka ce Allahumma ghfir lahu warhamhu yayi, idan mace ce Allahumma ghfir lahu, kana nufin ai almayyit. Lafazin almayyit muzakkar ne, lafazin jussa muannas ne. Shi yasa a nan sai annabi ya fara da mai muannas, ya kare da mai muzakkar. Allahumma anta rabbuha, kaga hatan dabiri na mai mace, wa anta khalaqtaha wa anta hadaitaha lil islam wa anta qabatta ruhaha wa anta a'lamu bi sirriha wa alaniyatiha. Sai kuma ya canza qarji naka shufa'a lahu, a madadin shufa'a laha faghfir laha, a shufa'a lahu faghfir lahu. Can lokacin da ya ce ha ha yana nufin aljussa, nan lokacin da ya ce hu hu yana nufin me? Almayyit. Yana fatan kan fahimta. To fahimtar larabci yana taimakawa wajen fahimtar hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa duk wanda yake so ya fahimci shari'ar musulunci daidai, ya kasance yana da guzuri na larabci mai faɗi mai yalwa. Larabci ɗaiɗaikun kalmomi ne da kuma yadda ake haɗa su a yi zance. Ɗaiɗaikun kalmomi, kowace kalma kana da vocabulary mai faɗi a larabci, yadda ake haɗa shi a zance, kuma kana da girama na larabci, kana da nahawun larabci, ka riga ka san kowace kalma yadda zaka haɗa ta da irin matsalan da ya kamata ta samu, kana da sarfin larabci, ka san birin kowace kalma ka kalle ta zaka iya mayar da ita zuwa ga asalinta. Ina fata an fahimta. Da an ce maka zuq, menene wannan? Sai ka ce fi'il al-amr, babu ɗinsa zaka, mudari ɗinsa yazuqu. Ina fata an fahimta. Kaga fi'il al-amr kuma ya zama mai zuq. To sai a ce maka to menene masdarin? Sai kai suru suru, me masdarin? Kaga za ka yi zuku zuq, to shikenan me masdarin? Az-zawaq, at-tazawwuq, al-izaqa. Wannan kuma kai ka sani. Hadisi na gaba na 945, wa anhu, damirin anhu na koma zuwa ga Abu Hurairah, Allah shi kare da gare shi. An annabi sallallahu alaihi wasallam, mun karanta wannan. Hadisi na 946, wa an Wasila ibn al-Asqa, daga Wasila ibn al-Asqa radiyallahu anhu qala صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم على رجل. Mun ji manzon Allah ya yi mana sallah ga wani namiji, ya limance mu, ya yi mana limanci, ya shugabance mu wajen yawa wani mutum sallah. A rajulun yana nufin wani mutum. Fa sami'tuhu yaqulu, sai na ji shi yana cewa Allahumma inna fulan ibn fulan fi zimmatika wa habli jiwarika faqihi fitnatal qabri wa azaban nari wa anta ahlu wafa'i wal hamdi, Allahumma faghfir lahu warhamhu innaka antal ghafurur rahim. Yace shi abin da manzo Allah ya faɗa kenan. Yace Allahumma inna fulan ibn fulan, ya Allah, wani dan wani, fi zimmatika, yana cikin alƙawarinka, shine zimma ɗinka, alƙawarinka, wa'adin da ka san zaka karɓi ransa yayi kuma ka karɓa. Wa habli jiwarika, ko yana cikin alƙawalinka na cewa ka karɓe shi kuma zai yi hayatul barzakhiyya bayan ya gama da rayuwar duniya kafin kuma ya yi rayuwa ta lahira can gaba. Wa habli jiwarika, yana cikin igiyar makwabtakarka. Suka ce habl igiya, jiwarika makwabtakarka. To suka ce Su malamai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi amfani da wannan kalma saboda abin da Laraba suka saba faɗa na zance a zamanin su. Yadda abin yake a lokacin jahiliyya, babu wata gwamnati guda ɗaya da ta haɗe Larabawan da suke Aljaziratul Arabiyya tsakanin Makka, Madina, Ta'if da sauransu. A gari ɗaya ma babu sarki guda, kowace unguwa cin gashin kanta take, kowane family suka ƙarfi suna cin gashin kansu. To sai zanto idan ka tashi daga Makka za ka Madina, za ka yi ta wucewa a karkara da rigage na Larabawa a hanya. To ko waɗanne fa ka shiga daidai karkarar su, to ka shiga cikin wata sabuwar gwamnati. To kafin ka shiga wajen dama sai an yi rubuta yarjejeniya, ka nemi a baka tsaro har ka wuce. To ka wuce kuma idan ka je can gaba ma haka. To wannan yarjejeniyar da ake ta ka shigo yankin mu, hurumin mu, ba za mu yake ka ba har ka fita, kai ma ba za ka yi mana ha'inci ba har ka fita. Kana jin tsoron ka zo ka yi fashi ko sata, kai kuma kana jin tsoron kar ka zo kai ma a riba sai ka mai ka bawa. To sai yarjejeniya, ba za mu cuce ka ba, kai ma kar ka cuce mu a iyakacin hurumin ka har ka fita daga local government din mu, ko ka fita daga masarautar mu, ko daga karkarar mu. To wannan sai su kira shi da suna hablul jiwar, igiyar maƙwabtaka. A lokacin nan kun kulla yarjejeniya kamar ka zama makwabci. To idan ka fita daga nan wurin kuma za ka shiga can ma haka. To sai manzo Allah ya faɗa abin da za su fi fahimta. Idan har kai dan adam kana da buƙatar igiyar makwabtakar wani ka ci moriyarta, to yaya kuwa igiyar maƙwabtaka tsakaninka da mahaliccinka? Min babu aula. Sai manzo Allah ya faɗi dan tabbatar da ma'ana wadda ta fi wadda su suke faɗa a cikin zancen su faɗi. Dan ma'anar can shine a baka kariya kai da dukiyarka har ka fita daga wannan hurumin ƙasar. Ma'anar nan gurin kuma a tsare ka daga azabar wuta, a tsare ka daga azabar kabari. Kaga ai duk da cewa kalmar kwatance ne kenan dan kusanto da nesa. Ina jin mun fahimta. Faqihi fitnatal qabri, ya Ubangiji ka tsare shi azabar kabari, wa azaban nari, da azabar wuta. Anta ahlul wafa'i, ya Ubangiji kai ne ma'abucin cika alkawali dan baka sabawa. Wal hamdi, kai ne ma'abucin yabo wanda yake da siffofi na ayabe shi. Allahumma faghfir lahu warhamhu, ya Ubangiji yi masa gafara ka kuma ji kansa, innaka antal ghafurur rahim, dan kai din kai ne mai gafara ko mai jin kai. Haka dukkan waɗannan kalmomi ne addu'a dama ta ƙunshi irin waɗannan. Faɗin buƙatar, yaban Ubangiji, yi masa fadanci, nuna gajiyawa, wannan ita ce hakikanin addu'a. Lokacin da ka yi amfani da kalmomin da suka ƙunshi yabawa Ubangiji irin yabawa da ta dace da shi, kalmomin da suka dace a yi ladabi gare shi da su, da kuma wato ka nuna gajiyawarka, kika nuna kasawarki, to wannan kana dab da Ubangiji ya ansa addu'arka, kina dab da Ubangiji ya ansa addu'ar. Kuma nan wannan na nufin nau'i, ko ka ɗauki wancan ko ka ɗauki wancan. Wata rana ka yi amfani da wancan, wata rana ka yi amfani da wancan. Cikin ma bai wato ya tsaya tsayuwa bayan kabbara ta huɗu, ka qadri ma baina takbirataini, kamar gwargwadon tsayawar da ya tsakanin kabarbari guda biyu. Yastaghfiru laha, yana nemawa gawar gafara, wa yad'u, yana addu'a. Thumma qala, sannan a ƙarshe ya ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yasna'u hakaza, manzon Allah ya kasance yana aikata haka. Me yasa Imam Nawawi ya kawo wannan hadisi? Wataƙila yana so ya yi ishara ne zuwa ga cewa bayan an yi kabbara ta huɗu ba ana yin addu'a, kuma a addu'a nan ana son a daɗe. Ka san ya faɗi wannan daɗewa a cikin addu'ar bayan an yi kabbara ta huɗu. Idan ka tambaye shi me hujja, ce gashi Abdullahi bin Abi Awfa sahabi ne, mahaifinsa ma sahabi ne. To an ga ɗansa ya mutu ya yi kabarbari guda huɗu, da ya kabarbari da ya zo ta ƙarshe bayan ya yi kabbara ɗin, tsayuwar da ya yi kafin ya yi sallama daidai da tsayuwar da take tsakanin kabarbari guda biyu waɗanda suka gabata. Kaga kenan ba za a ce waɗanda suke ba a yin tsayuwa gajeruwa dan kabbaran ƙarshe ce. Kun gane?
To kun gane ya ce yastaghfiru laha, bayan can ya ce ala janaza tibnatin lahu yastaghfiru laha, kaga a nan gurin janaza ta wata ya tashi ya cikin ƴaƴansa, zai ce yastaghfiru laha wa yadahu, yana nema mata gafara yana addu'a. Yace ko manzo Allah ya kasance yana yin haka. Wa fi riwayatin kabbara arba'an fa makatha sa'atan hatta zanantu annahu sayukabbiru khamsan. A wata riwaya ya ce ai ya kabbara huɗu ne, fa makatha sa'atan, sai kuma ya daɗe har wani lokaci, hatta zanantu annahu sayukabbiru khamsan, har sai da tsammanin ko zai kara kabbara ta biyar ne. Summa sallama an yaminihi wa an shimalihi, sannan ya sallama damansa da hagunsa. Falamma sarafa, yayin da ya kammala, qulna lahu, sai muka ce da shi ma haza, me kenan? Fa qala, sai ce inni la azidukum ala ma ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yasna, ni kan bazan ƙara muku ba akan abin da na ga manzon Allah yana aikatawa. Aw ko kuma haka za sana'a rasulullah, haka fa manzon Allah yayi. Rawahu al-hakim wa qala hadithun sahihun. Hakim ya rawaito shi, ya ce hadisi ne wanda yake sahihi. Amma shi malam Albani na ganin wannan hadisin akwai ta cewa a kansa, yayi bayani a kansa a cikin littafin Ahkamul Jana'iz. An gane ko? Ma'ana dai ana yin addu'a bayan kabbara ta huɗu, kuma ana iya dadewa a cikin wannan addu'a bayan kabbara ta huɗu.